أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره. العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatu mu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna cikin littafin nan mai albarka, Tarihul Hawadith wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta shida ta hijira. Mun kwana daidai inda yake maganan, wato yake maganan Hudaybiya. Mun kwana daidai inda yake maganan, malami ya ce bismillahir rahmanir rahim, fi hazihi sana waqa'at ghazwatul Hudaybiya. A wannan shekaran yaƙin Hudaybiya ya faru. Hudaybiya ba yaƙi aka yi ba. Abinda za ki ta gazuwa ba fita da niyyar yaƙi ba, da niyyar zuwa umra ne aka fita. Amma da aka fita kuma da aka zo inda ake kira Hudaybiyan, kamar yadda muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutane muka cewa ya zo umra ne ba ya zo yaƙi ba ne. Ya tura musu ɗan saƙo, daga baya ya tura Umar ibn Khattab, ya tura Usman Ibn Affan kai, suka riƙe shi, suka ce shi ya dawafin ya ibada, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shigo bana ba. Wanda ya ce shi bai buƙatan dawafi inda Annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira aka yi bai'atu Ridwan a nan gindin bishiya. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Wannan du'a shekara ta shida ta hijira cikin watan Zulqa'ada aka yi. To an yi bai'a mutum 400,000. An tambayi Jabiru ɗan Abdullahi, ku nawa ne? Ya ce mun kai 114. 400,000 kenan. Ana ji wato maganar mu'jiza na ruwa, saboda a wurin an rasa ruwan sha, ruwa ya ƙare. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a bincika a duba inda za a samu ruwa. Sai aka samu wata mace da ta ɗebo ruwanta a tulu, sai suka zo da ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abin zubawa, sai aka juye ruwan nata a yatsunsa, sai ruwa ya ta bulbulowa. Sai da soji 400,000 suka sha suka ƙoshi da raƙumansu. Ka san raƙumi ko in zai sha ruwa yana da wani ma'adinin ruwa a cikinsa, wata yar jaka da yake ajiye ruwan watanni ma bai ji kishi ba saboda tafiyan sahara. To amma duk sai da suka sha suka ƙoshi. Ita matar na aka maida mata ruwan ta kaman ba ɗiba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da karamci ya ce to tunda da ruwanta muka yi amfani, ku haɗo mata wani abu. Sai aka shimfiɗa wani mayafi, wannan ya jefo kaza, wannan ya jefo abu kaza, sai da aka cika mata aka ɗaure aka bata. Kuma ya rubuta mata, sai aka rubuta mata amana cewa duk yaƙin da za a yi na jihadi, yaƙi je yankin su, ba za a shiga garin ta ba, ba za a yaƙi jama'anta ba. A lokacin gobe da musulunta ba, amma da daga musulunci ya zo garin nata, saboda wannan alƙawarin aka yi ta kewayawa ba a ci su ba. Sai ta ce ba wani irin abu ne wannan, ai ya kace mu musulunta. To shine ta zo ta musulunta da ita da mutanenta. To wannan a taƙaice a Hudaybiya kenan. Malami ya ce waƙa to saboda an samu wanda suka yi ta kawo hari a wurin cikin arnan Makka, kuma an samu don kafiran Makka a lokacin kafin a rubuta sulhu Hudaybiya sun turo Urwatun Mas'udin As-Sakafi, ba Quraishi ba ne, dan Banu Saqif ne, amma yanzu gwanin magana ne. Sai suka turo shi wai ya firgita sahabbai, ya nuna musu karo da mutanen Makka ba kyau. Yazo ya zauna a gabanin sai ya Muhammad, inna quraishun qallabisat juludan numuri muta'ahidina ala annaka la tadkhulaha alaihim anwatan. Ina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Quraishawa ne, ka san su ba ka san su ba, wallahi sun riga sun sa rigunan fatun damisa, sun yi rantsuwa ba za ka shiga garin da ƙarfin cinto ba.
Annabi ya ce masa uffan ba. Yana zaune lokacin sallah yayi. Aka zo za a zuba ruwan alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirin nan yana gani ana zuba ruwa, ya ga mutum 400,000 sun zo suna kokuwa. Kowa na neman ya samu ɗigo na ruwan ne ya shafa a fuska ko a jiki ko wani waje. Kuma ya san ba sun yi don ya gani ba ne, so 1000 annabi zai alwala, to za a yi kokuwa so 1000 kan ruwan alwala. Saboda neman tabarruki. A lafazin Bukhari yana cewa fakadu yaktatiluna ala wudu'i, kaman su kar juna saboda ƙoƙarin tare ruwan alwalan manzon Allah. Da aka gama ya ga wannan da idonsa, da ya koma wajen mutum muka ce ya ma'ashar Quraishin, ya ce ya ku taron Qurayshawa, na ziyarci Kisra sarkin Farisa a fadarsa, na ziyarci Kaisar sarkin Rom, na ziyarci Najashi, ban taɓa ganin basaraken da mutanensa ke son sa irin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ko kuna nan kun zare takuba kuna ta babatu kuna neman jininsa, tun inda na fito wallahi ko ruwan alwalansa ma mai tsada ne ba za ku samu barantana jininsa. Mabiyansa sun ɗauka ruwan alwalansa ya yi tsarki da yawa ya taɓa ƙasa. To ina ga maganan jini, haka ku sake shawara. Irin wannan mutum ba a yaƙinsa. To sai suka turo Suhailu ibn Amrin al-Amiri, a lokacin bai musulunta ba. Da ya zo muna ya ce masa yanzu ka radiyallahu anhu tun daga baya musulunta, amma a lokacin kafiri ne. Ya zo ya ce a rubuta yarjejeniyar Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bismillah, sai na Ali zai rubuta. Ya ce haza ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Wannan shine alƙawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Quraisha. Sai ya ce ina, ai shi bai da Rasulullahi ba ne, inda Rasulullahi ne ai ba su hana shi shiga Makka ba. Da haka Ali ya goge Rasulullahi ya sa Muhammad da Abdullahi. Shi bai da rubuta Rasulullahi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ali ya ce ka goge. Ya ce ya Rasulullahi wallahi ka ga hannun nan nawa ba zai goge Rasulullahi ba. Ya ce ni na ce ka goge, ko ba su yadda ba ni Rasulullahi ne kuma ni ɗan Abdullahi ne. Ya ce wallahi hannuna ne ba zai goge ba ya Rasulullahi. Nan kaga inda umarni ya karo da ladabi. Goge Rasulullahi ko ba a gaban annabi ba ne, ko a ɗaki daga kai sai kai ne, rashin ladabi wa manzo Allah ne, rashin ladabi wa Allah. Kin bin umarnin annabi kuma ko a ina ne, falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu kin bin umarnin annabi su ji tsoro, Allah na tsoratar da su kada fitina ta same su ko azaba mai radadi. To a inda umarnin yayi karo da ladabi, annabi ne ya ce a share, amma ko babu ladabi sharewan, to sai dai ai ta ba da haƙuri. Ya so Allah ayi haƙuri, wallahi na zai guje su saboda ladabi. To Maulana shi Allah ya ja masa mana kwanan shi yana mana misali cewa kamar mutum ne babansa ya auri yarinya karama mai ƙananan shekaru, ta yiwu ma ya girme ta shi ɗan baban, ta yiwu ma ya haife ta. Kai a matsayinka na ɗan da babanka ya auri yarinya, ta yiwu ma kai ka haifi yarinyan ba ma wai ka girme ta. Ta ɓata masa rai, sai ya kira ka ya ce kaga wannan yarinyar ta ɓata mu rai, matarsa kenan, matar baba, ga dorina ka ɗauke ta kai ta dukanta sai na ce ka bari. Da Allah saboda cika aiki sai ka wawuri dorina ka yo kan matan babanka kai ta rafkanta har sai baban ya ce ya isa, haka za ka yi? Ba ne mutum. A'a, haƙuri za ka yi ta baka durƙusa kana baba mun tuba, baba mun tuba, daga ni har ita mun tuba, ai haƙuri. Kai ta bashi haƙuri har ya sauko. Shi ma zai gane kana da hankali, kana da ladabi, zai ji daɗin ka bayan ya huce. Amma in kace bari ka bi mu ni ka rarrabke ta, to daga baya in ya huce ya zo ya ga tana wanke ciwon jini na zuba, ba wanda zai tuna sai kai. To kaga baka yi ladabi ba. To shine sai na da yake cewa ayi haƙuri ya Rasulullahi, hannu ba zai goge. Sai ce to ina ne aka nuna masa wurin, sai ya sa hannunsa mai girma ya goge, ce ka rubuta musu dan Abdullahi. Sai na rubuta Muhammadu ibn Abdullahi. Da aka kammala rubuta aka sa hannu aka kammala. Sahabbai Ba su ji daɗin yawancin yarjejeniyoyin da aka rubuta ba. Dalili, suna ganin kamar mutanen Makka sun samu fiye da abin da suka cancanta, kuma sun samu abin da suke so, sun yi musulmi rashin adalci. Dan a cikin yarjejeniyan da farko dai ba ka shiga Makka bana ba, shi ya ta shekara 6 sai dai baɗi, ya ta shekara 7 irin wannan wata na Zulƙada ka dawo, za mu baka kwana 3 shiga kai umra. Na biyu kuma, ba za ka yi daga yau za mu ajiye yaƙi tsakaninmu, ba yaƙi da kai shekara 4 ko shekara 10. Kuma a yaƙin nan ba za ka goyi bayan masu yaƙanmu in suna yaƙanmu ba, ba za ka goyi bayan waɗansu akan ƙawayenmu ba, mu ma ba za mu goyi bayan waɗansu yaƙe ka ba za mu goyi waɗansu bayan masu yaƙan wanda kuke da ƙawance da su ba. Ya ce ya yarda. Sannan daga yanzu duk mutumin ka in ya gudu ya dawo wurin mu, baka da daman ka ce a dawo da shi. Mu kuma namu in ya dawo muna da damu ce ka dawo da shi. Kaga son kai fa, da yake son kai a wurin kafirai wato kaman gado ne. Sai ya ce ya yarda sallallahu alaihi wasallam. Ah, dama wanda ya gudu ba ne sallallahu alaihi wasallam me za a yi da shi? A sai da bar musu shi. Amma rashin adalci wai wanda ya gudo daga cikin sai musunta wai a maida musu ci gaba da azabta. Annabi ya ce ya yarda sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suka yi da abubuwa na son rai sosai, annabi ya ce ya karɓa su. To wannan ya da ami sahabbai ba su ji daɗi ba. Sai da ta kai ga Umaru ya zo ya ce ya Rasulullahi, alasna alal haq wa hum alal batil? Ba mu ce kan gaskiya suna kan ƙarya ba? Ce to fa nima nu'tad daniya, dan me za a daura mana kaskanci? Walamma yahkumillahu bainana wa bainahum, bayan tukunna Allah bai hukunci tsakaninmu da su mu yaƙe su ba mu gani. Wa hazi makkata ala marmal basar, ga Makka kusa kusa, su hana mu shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Umaru, ni fa manzon Allah ne, ko ba zai tozartar da ni ba, kuma ni ba zan saba masa ba. Sai ya shiru, sai ya tafi wajen Abubakar ce kaji kaji kaji, mai gida ya ɗauki wani matsayi mai wahala, ya ce ya yarda mutane Makka ba za mu shiga bana ba, kuma kaji kaji kaji. Abubakar baya na kai wancan magana, amma sai ce Umaru, shi ba manzon Allah ne, kuma Allah ba zai tozar da shi ba, kuma shi ba zai saba wa Allah ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar Umar ya fashe da kuka, yace tunda ake cewa kafi ni ban yadda ba sai yau, da kana wurin sai in ce irin nasa kwakwafa, amma gashi baka wurin ka maimaita irin maganarsa. To daga nan shi Suhailu, dan lokacin ma da ya matsa yana cewa agoge Rasulullah, har Umaru na cewa ya Rasulullahi, wannan da yake cewa goge sunan naka, kaman izini in balla haƙwaransa na gaba. To da nan gaba mu ji da wani bakin ma zai faɗi irin wannan magana. Ba shi ba iya magana ce a goge Rasulullahi, Umaru ya ga ya kai a ce a cire mar haƙwaran gaba, kuma ba musulmi bane dama, ai rashin yarda da Rasulullahi ya mai da shi kafiri. Amma wajen Umaru wai izini ko ki jira ya balle mar haƙwaran gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la umathilu bi ahadin fa yumathilu Allahu bi wa in kuntu nabiyya. Umar, wannan abin ai musula ne ka cire mutum haƙwara. Ni ko ba zan yi musula da wani ba. Ba tunani ma Allah ya mu haka ko da ina annabi, Allah ba zai wa annabi haka ba, shi ma ba zai yi ba. Saboda tsoratarwa ya faɗi wannan magana. Ana ji? Ya ce Umar, wata rana wushiryan nan ta Suhailu za ta birge ka, za ta faranta ma dai. Annabi ya san Suhailu zai musulunta daga baya, dan da mutum ne mai fasaha. To shikenan. To da aka zo bayan Umar ya sauka, ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku tashi, ku tashi ku yi aski, ku soke dabbobin ku, cire harami, ku sa kayan ku, ba za mu shiga Makka wani ba. Ba wanda ya motsa. Ku tashi ku yi aski, ba za mu shiga Makka bana ba. Suna cikin damuwa, ba wanda ya motsa. Sai ya shiga gida da ya faɗa su uku. Ya sai da Ummu Salama bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya radiyallahu ta'ala anha, yace mata ni fa ina jin tsoro kar wani abu ya faru. Tace menene ya Rasulullah?
Yace na ba sahabbai na umarni su tashi aski, ba su tashi ba. Ina jin tsoro kada fishin Allah ya sauka. Yace ya Rasulullahi, yau abin da aka ɗauka ɗin ne ya musu nauyi. Zan baka shawara, in ka fita kar ka musu magana. Ka kira wanzaminka, ka zauna ka sa ma aski. Su ga ka cire harami ka sa kayan gida. Da kaya haka ba sai ka ce su. Yana fitowa sai ya kira wanzaminsa. Abu Talha ne da har yanzu. Ya zai mara aski. Har ya ce to, jama'a suka kewaye suna jira a raba musu gashi. Da ya zo radiyallahu anhu, shi wanzamin kenan, sai ya raba gashin gida biyu. Sai ya buɗe burgaminsa sai ya zuba rabi. Rabin kuma mutum 100,000 ya bi su sili sili, kowa na karɓa. Wanne ya samu sili biyu, wanne ya samu sili ɗaya, kowa ya naɗe adana. Ana ji? Bukhari ya kawo hadisi asari mu'allaki a cikin Kitabul Wudu a Sahih Bukhari. Muhammad ibn Sirina yana faɗi, ana ji ko, cewa yana da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce masa ina ka samu, yace wajen iyalan Anas bin Malik. Sai me yace ce wallahi in zama ina da gashin Annabi sili ya fi mun duniya da abin da take ciki. To sai da aka yi haka, sai da suka ga ya aski ya cire harami, sai suka tashi suka fara aske juna. Ka san wanda ya aski sai kama kan wanda in kamo askin nima na maka, in ka ga na gama nima in ma. Mai riwaya ce karan asa ce kawai kake ji kus kus. Ya kamata tsakanin wanzami da mai aski ana hira kaza da kaza, amma da ke suna cikin bacin rai, banda karan asa ke ba abin da ke ji kamar su kar juna saboda bakin ciki a askin ba. Shine aka zo aka wato jama'a, ka duba annabi a wurin sahabbai, ka duba a Hudaybiya, ka duba yadda Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi ya koma ya ga wa Qurayshawa, ka duba yadda suka razana suka yadda a yi sulhu. Zaka gane me yasa ake son annabi kaman a mutu. Shine koyarwar musulunci, haka sahabbai suka koya wajen yabonsa da sauransu. Lokacin da Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma ya zo Madina, ya karanta lamiyar sannan mai zaƙi mai daɗi, ba na su'adun faƙalbil yawma mabtulu, har ya zo inda yake cewa nubbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu. An ja kunne na, an ce mun lalle an gaya mu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi a kaina, ma'ana an halatta jini na. Afuwa ko ba inda ake samu sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo inda yake ta innar rasula lanurun yustaba'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai haske ne da ake dona a haskaka, sannan takobi ne mai kaifi irin takobin India, mai gawa jini na wuce. India sun shahara da takubba masu kaifi. Annabi ya ce la min suyufil lahi zaka ce, ba min suyufil hindi ba. Wannan takobin ba na India ba ne, na Allah ne. Ana ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafin kafaɗarsa burda, ya jefa wa sayyidina Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma. Ka'ab daman mawaki ne, dan mawaki. Babansa Zuhairu dan Abi Salma yana cikin masu al-mu'allaqatu sab'a, waƙoƙi shahararru guda bakwai waɗanda aka rataye su a Ka'aba saboda fasaharsu da isa. To da ya bi annabi da wannan, annabi ya jefa masa mayafi. Wannan mayafin burda ɗin ita ce Muhammadul Busiri ya biyo shi ma yana roƙa abinda aka yi wa Kabu a yi masa, sai alburdatu ya yi burdatul madihi, burdatul madihi, alburda da muke cewa alburda. Daga wancan mayafin da annabi ya jefa Kabu ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa Kabu ibn Zuhair. Daga nan Busiri ya ɗauko sunan burda dan shi ma ya samu a jefa masa. Ana ji? Kuma ya shahara a duniyar musulunci, kowa ya san shi. Cikin masu yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa wa waƙansa albarka ta alburda, ya sa wa waƙarsa albarka ta hamziya. Ana ja kaifa, ana ganewa? To.
Wannan ya nuna irin karɓuwa da shi Busiri ya samu al'umma, amma a zo a samu wani maƙiyin manzon Allah, maƙiyin iyayen annabi, wani mai zagin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, mai la'anta ga iyayen annabi, a'udhu billahi, wanda yana cikin wanda ake cewa ana kai su kotu ma saboda sun zagi manzon Allah, sun zagi iyayen shi. Ya fito ya zagi Busiri, ya ce masa wai dan kwaram ne, wai jahili. Laifin Busiri yana son annabi. Wallahi da bai sa bai zagi uban Busiri ba, ai bai ma san babansa ba. Me yasa bai zagi ɗansa ba? Bai san ɗan shi ba. Me yasa bai zagi abokan Busiri? Bai san su ba. Da mai Busiri ya shahara da son annabi, wai shine yake kiransa ɗan kwaram saboda tsaban gaba da annabi. Ni ban taɓa ganin ciwo a duniya ko a lahira, kai ko cikin jahannama, ba ciwon da ya kai kin annabi. Cututtuka ke kai mutane jahannama na sabo da na kin Allah da kin annabi, amma ba a taɓa ciwon da ya kai kin annabi ba. To da wannan ciwon Allah ya jarabe shi. Ko a yan wuta in ka samu makin annabi, to ka samu gangariya na kololi. Ke dalilin sa munafukai a can ƙasa a wuta ba gunki suke bautawa ba. Ba a taɓa rawaito wani munafiki ya sujjada gunki ba. A taɓa rawaitowa. Duk munafikan Madina ba a taɓa rawaitowa suka laɓe su bauta wa gumaka ba. Ba a taɓa rawaitowa suna kirari wa gumaka ba ko suna sha'awar a ƙin annabi ne. Sai Allah ce ina masu bautar gumaka? Suka ce ga su. Allah ce to ku ba da wuri, ga wannan ƙasa da ku can ƙasan wuta za su hau, can ƙasa ku kuna sama. Ana gana can maƙiya annabi suna can ƙasan wuta, kafirai masu bautan gumaka suna ina? Suna sama sama. Ce za ka bisne maƙin annabi a can ƙasan wuta komin sallar shi. Da haka duk wanda ya mutu da kin annabi, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar falan tajida lahu nasira. In wani ya ce Busiri dan kwaram, wallahi wai kiyayyen annabi ne, ba zai iya haƙuri ba. Busiri bai taɓa zubar masa ba, bai taɓa kwabar masa ba, bai ma san shi a fiska ba, bai san kamar nisa laifinsa masoyin annabi ne. In wannan shine laifin Busiri, to dukkan mu mun karɓa, mu ma duk masu laifi. Ya khaira man yammama al'afuna sahatahu fawqa al-mutuni wa fawqa al-ainuki rusumi, wa man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin, wa man huwa an-ni'matul uzma li muktanimi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya fiyayyen wanda mabarata ke zuwa farfajiyarsa wajen neman bara, neman sadaka. In ka je ƙofar annabi, har annabawa za ka samu, har annabawa a filin kiyama, har annaba za ka samu suna neman ya zo ya musu ceto. Da haka duk wanda ba Allah ba to yana da buƙata zuwa ga annabi Muhammadu, ko ya ki Allah ko ya so. Har kafirai a filin kiyama sai sun gode masa, asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Ana gane wannan? Asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Da haka idan ka ga Allah ya jarabe wani da wannan, kai sai ka gode wa Allah. Yadda Allah ya jarabe shi da kin annabi, wallahi ya kai jarabe mu da son sa. Allah mun gode, ba da wayon mu ba, ba da dabarar mu ba, ba da kyan aikin mu ba, ka jarabe waɗansu da kin annabi, masoyin annabi ma zagin sa suke. Busiri bai da wani laifi banda yana so annabi, sai zage shi ya ce masa dan kwaram. Inda dan kwaram a faɗa annabi ne, ai ya more. To wannan kenan. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa to ba mamaki in aka ci daman mutum yakan fito ya zagi iyayen annabi dan ya zagi masoyin annabi, ai ba mamaki. Mai zagin iyayenka ai zai ki masoyinka ko? To mutum da ya zagi iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye, ya zo ai kaga ya zama balle kenan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu shirya a cikin su Allah ya shirye su, wanda ba su shirye ba kuma Allah ya mana maganin su. Allah ya bar mu da son annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima al-Qadr azim. Alhamdulillah.